Shugaban Majalisar Wakilan Najeriya ya yi wa Tinubu alƙawarin ruwan ƙuri'u daga jihar Kaduna a zaɓen 2027. Ministan Abuja Nyesom Wike ya soki gwamnan Bauchi kan shirin sauya sheƙarsa. Shugaba Tinubu ya gana da shugaban ƙasar Chadi a Abuja. Ga cikakkun labaran tare da ni Maimuna Hadi Ibrahim. Kakakin Majalisar Wakilai ta Najeriya Tajudeen Abbas ya jaddada wa Shugaba Bola Ahmed Tinubu cewa jam'iyyar APC za ta samu gagarumar nasara a Kaduna a zaɓen 2027. Abbas ya bayyana hakan ne a fadar shugaban ƙasa tare da wasu manyan jigajigan jihar, ciki har da Sunday Marshall da kuma Shehu Sani, bayan sauya shekar wasu 'yan siyasa daga PDP. Ya yi iƙirarin cewa dukkan shiyoyin uku na jihar sun haɗa kai wajen goyon bayan shugaban da kuma gwamna Uba Sani. Jam'iyyar PRP ta buƙaci shugabannin adawa kamar Atiku Abubakar, Peter Obi da Rabi'u Musa Kwankwaso da su haɗe a ƙarƙashinta domin ƙarfafa dimokuraɗiyya. Shugaban PRP na shiyar Legas, James Adesina, ya ce rikicin shugabanci da ke addabar ADC na barazana ga haɗin kan 'yan adawa. Ya ƙara da cewa rikice-rikicen cikin gida a jam'iyyun adawa kamar PDP da ADC na rage ƙarfinsu, yana mai jaddada cewa PRP na iya zama mafita ga jam'iyyun. Ministan Abuja Nyesom Wike ya caccaki gwamnan Bauchi Bala Muhammad kan abin da ya kira rawar ƙafa yayin da rikici ke ci gaba da addabar jam'iyyar PDP. Wannan na zuwa ne bayan da gwamnan ya bayyana shirin ficewa daga PDP zuwa jam'iyyar ADC sakamakon gazawar yunƙurin sasanta rikicin cikin gida. Jaridar Punch ta rawaito gwamnan ya ce a baya sun tattauna yiwuwar komawa APC, amma sun fahimci ba a maraba da su a jam'iyyar, lamarin da ya sa suke sha'awar shiga ADC. Shugaba Tinubu ya faɗa wa gwamnan jihar Plateau Caleb Mutfwang cewa gwamnatinsa za ta kawo ƙarshen matsalar tsaro a jihar. Wannan na zuwa ne bayan soke ziyarar da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi zuwa Ogun domin kai ziyarar jaje a Jos kan hare-haren da suka ci rayuka fiye da mutum 27. Jaridar Punch ta rawaito cewa tuni Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriya Olatunji Disu ya umarci tura ƙarin jami'an rundunar 'yan sanda ta Mobile domin ƙarfafa tsaron jihar. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya karɓi shugaban ƙasar Chadi Mohammed Idris Deby a fadarsa da ke Abuja. Ziyarar na zuwa ne a matsayin ta farko da shugaban na Chadi ya kai Najeriya tun bayan halartar rantsar da shi da Tinubu ya yi a birnin N'Djamena a ranar 23 ga watan Mayun 2024. Masana diflomasiya na kallon ziyarar tasa za ta ƙara haɗin gwiwa tsakanin Najeriya da Chadi, musamman a fannonin tsaro da yaƙi da ta'addanci a yankin Sahel. Ƙarshen labarin kenan. Kafin mai ban kwana, ga bitar muhimman kanin su da aka rigaya aka saurara. Shugaban Majalisar Wakilai Tajudeen Abbas ya yi wa Tinubu alƙawarin ruwan ƙuri'u daga jihar Kaduna a zaɓen 2027. Ministan Abuja Nyesom Wike ya soki gwamnan Bauchi kan shirin sauya sheƙarsa. Shugaba Tinubu ya gana da shugaban ƙasar Chadi a Abuja. A madadin kafatanin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kammaluwar shirin, ni Maimuna Hadi Ibrahim nake cewa mu kasance lafiya.